Abuja take gabatar muku da ni Maryam Umar. Ranka ya daɗe, za mu so mu ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihinka.
Sunana Lawal Umar Usman, inkiya Ɗan Rani, Lekki Phase 1.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji, ranka ya daɗe, menene sana'ar gwangwan?
To, sana'ar gwangwan sana'a ce mai matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce gwamnatin ƙasa da masu hannu da shuni su mayar da hankali a kanta. Domin sana'a ce da ke taimakon rayuwar matasa yanzu, masu especially a ƙasar mu Najeriya. Rashin aikin yi da rashin abubuwan yi da sun yi matuƙar yawa. To amma sana'a ce da take da matuƙar rufin asiri, alhamdulillah.
Wani irin nau'in sana'ar gwangwan kuke a wannan gurin mai albarka?
Muna sayan scrap, ƙarfe, aluminium, tsoffin motoci haka da sauransu.
Ranka ya daɗe, wani irin tasiri wannan sana'a take da shi wajen tallafawa matasa, musamman ma na arewa?
Gaskiya mu ba za mu iya cewa komai a tanan gefen, sai dai mu godiya ga Allah. Saboda idan ki duba ga matasan da ke gurin nan, akalla akalla muna sama da mutum 2,000 a nan. Da dama akwai masu digiri, akwai lauyoyi, akwai sauransu, akwai masu primary, akwai masu secondary school da an gama karatun amma babu aikin yi. Amma duka mun zo cikin taimakon Ubangiji, asirin mu rufe, kowa na rayuwarsa.
Ranka ya daɗe, menene bambancin sana'ar gwangwan a kudu idan aka kwatanta da na arewa?
Akwai bambanci sosai tsakanin kudu da arewa, ba ma a magana. Saboda a arewa a nan, alhamdulillah, gaskiya kusan in ce maki a nan an fi samun ka bisa ga arewa.
Ta yaya aka yi ka fara wannan kasuwancin naka?
Na fara wannan kasuwancin a 2015. A da ina zuwa Oyingbo ina sayan mashina da tsaffin kaca haka da sprocket. To gaba na samu haɗari na kare kafa na, to bayan na da sai na fada wannan line.
Wani irin nasarori ka samu a wannan kasuwancin naka?
Ba na iya cewa komai sai dai godiya ga Allah subhanahu wataala. Ba zan iya ƙirga abin da na samu.
Ranka ya daɗe, ko a wannan gidan adadin matasa nawa ko suke cin abinci a ƙarƙashin?
Gaskiya ƙaramin takadiri mutum 2,000 haka zuwa 3.
Ranka ya daɗe, a kan kanka adadin matasa nawa kake tallafawa da wannan sana'a?
Gaskiya a karan kaina, wanda ni kadai, kila ina da sama da mutum 300 zuwa 400 da suke alƙashi na.
Ta yaya kuke magance baza gurbi a cikin kasuwancin ku?
To, wannan alhamdulillah muna aikin kai da kai tsakanin mu da jami'an tsaron da suke nan kusa, saboda koyo ma da safen nan mun yi handing over wani criminal to the Morocco police station, wanda suna zuwa suna sace kayan mutane, suna zuwa suna kawowa da sunan mu ne muna shiga muna lalata dukiyar mutane, muna sata. To alhamdulillah, ba za mu yi fahari ba, amma iya ƙoƙarin muna kiyaye harkar mu don mu tsaftace ta. Mu musulmai ne kuma mu mutanen arewa ne, mun taso da halaye da dama da ɗabi'u da suke bamban da sauran jama'a. Ko mutum arewa baya da addini, ya san cewa abu mai kyau mara kyau ne. To bare ma alhamdulillahi akwai addini, ko mun taso da tarbiyya da koyarwa da iyaye da kakanninmu suka yi mana. To kuma nan ma da muka zo mu tarar da mutanen banza ba kanta. To don haka mu da Allah sai godiya ta nan gefen. Amma irin wannan abun, mu have better relationship tsakanin mu da jami'an tsaron da suke kusa da mu da ma na nesa da mu. Muna ba su gudunmawa 100% don kare martabar kanmu da sana'ar mu da kuma mutanen da muke kusa da su.
Ko akwai wani shiri da kuka yi na kare haƙƙin members ɗinku da ke ciki da ake cin zarafi ko ake masu bisa rashin adalci?
To wannan muna iya ƙoƙarinmu, amma dai mafi ƙarfin abin da kusan haɗin kai na da matuƙar wahala a tsakanin jama'ar tamu. Amma dai ni zan maki magana a ni karan kaina, ina iya ƙoƙarin ganin cewa duk wanda nake tare da shi bai samu wani abu na tozarci ko cin zarafi ba. In kuma ya same shi, zan yi ƙoƙarin ganin tabbatar da gaskiyar abin da ya faru. Idan shi yake da laifi, ba zan hana doka ta tasiri a kansa ba. Idan kuma abu ne na cin zarafi, ni bai yarda da shi ba, ko ba zan bari a ci wanda nake tare da shi zarafi ba.
Me ya fi baku matsala a wannan sana'ar ta?
Matsalolin da muke fuskanta suna da ɗan yawa. Mu especially nan irin muna fuskantar rashin filin kasuwan da yake namu ne gwangwan gwangwan. Shi yasa ne kira ga gwamnati da masu hannu da shuni akan su shiga wannan harkar Su nema mana filin da za mu samu namu na kasuwa da za mu tafiyar da harkokinmu, su ma su rinka samun wani abu daga kai.
Wani jan hankali za ka yi wa membobin?
To, jan hankalin da muke wa jama'ar mu a kullum, mu 'yan kasuwa ne. Eh, to duk wanda zai sayi kasuwa ya san abin da zai saya, ya san gurin wa ya siya. Eh, don ba ma so mutum ya je so mana kayan da ba shi ya kawo mana a kasuwa. Mu ba barayi bane ne, 'yan kasuwa ne. Eh, kuma ba ma sayan kayan sata.
Wani fatan alkhairi za ka yi ga abokanan sana'ar ka da mutanen mu na Arewa?
To, farko dai ina roƙo Allah Subhanahu wataala tabbatar da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya da yanki na Arewa da jiha ta Katsina da mahaifa ta Batsari. Allah Subhanahu wataala tabbatar mana da zaman lafiya, ka mana zaman lafiya mai ɗorewa, yalwata mana arzikin mu. Abu na biyu, rayuwa kowa ya san me yake yi. Yawwa.
Ga mai son mu'amala da kai, ko akwai ta inda zai same ka ko lambar waya?
Eh, ga mai buƙatar harkoki da mu, akwai lambobin wayan mu, akwai kamfani na duka, Yaro Dan Rani Ventures.
Lambar waya?
090 644 55018 or 081 6800 1645.
Me burinka a wannan sana'a na daɗa zamanantar da ita nan gaba?
Gurika na suna da matuƙar yawa da ba zan iya bayyana su ba a social media. Eh, amma a mafarki na, ni ma na zamto mutum na biyu da za a alfahari da shi a Najeriya gabaki ɗaya, kuma ce ma Afirka gabaki ɗaya, ko ma duniya, idan damar hakan ta samu. Rako da kiran da nake wa Allah Subhanahu wataala kin kuma muna kyautata san Ubangiji zai amsa mana.
Sunana Abubakar Idris, ni dan Katsina ne, Ajiwa Ward a cikin.
Wace irin sana'a kake?
Eh, muna sana'a gwangwan, bige-bige, lodi, haka dai komi dai na cikin gareji, harkar gwangwan muke yi.
Tsawon shekarar ka nawa?
Ni na kai shekara 4 gaskiya.
Me baka sha'awa ka tafi Lagos?
Eh, saboda ina so in kare mutunci na, sana in guji wasu matsaloli na rayuwa da wanda za su dame ni dai, irin dai neman dai haka na kaina, ina buƙata a ce ni ma gashi na mallaki abubuwa da yawa dai.
Yanzu fara wannan sana'a da kai, wani irin canji ka samu kuma irin ci gaba ta ba rayuwa?
A gaskiya alhamdulillah na samu canji da yawa, tunda na samu abubuwa na more rayuwa a duniya wanda ni na mallake su.
Yanzu a nan kana ƙarƙashin waye a wannan?
Yana ƙarƙashin Malam Usman Yalo da Rani.
Ya alaƙa ku take, yayi kuma ta yaya tallafa ma har ya ka cikin wannan?
Eh, a gaskiya dai ni ba garin mu ɗaya da shi ba. Na dai zo nan garin ina buƙatar wannan hulɗa, sannan muka haɗu da shi, na ji zan yi aiki a ƙarƙashin shi.
Kalma ce gare ka?
Gaskiya ba abin da zan ce sai dai in ce na gode Allah da Allah ya haɗa ni da shi. Saboda haka Ubangiji Allah ya buɗe, Allah ya taimaka.
Wani shawara ka bai wa matasa?
Yan uwana matasa shine su zage su nema aiki, su shiga hudda gwangwan, ana samu gaskiya bakin gwargwado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Yakub Sa'ad.
Me baka sha'awa ka shiga sana'a?
Abubuwan da suka bani sha'awa har na ji ina sha'awar yin gwangwan domin Allah suna da yawa. Idan na ci zan ci gaba da gobe miki suna, wallahi ana iya kai gobe.
Irin nasarori ka samu?
Ni na samu nasara sosai wallahi ta dalilin mutum ɗaya zuwa biyu wanda ya kawo ni garin nan.
Wace shawara za ka ba 'yan uwanka matasa?
Yan uwana matasa, shawarar da zan ba su, kowa mutum zanne yake san yana wani abu ko kuma bai komi, to dan Allah dan Annabi, ba wai na irin wai kaman ƙarya ba ko kuma wani abu makamanta haka, yayi ƙoƙari ya san abin da yake yi, ko ba komi ya zo ya riƙa hudda gwangwan. Hudda gwangwan wallahi alkhairi ce. Wa'an suke kallanta kamar matsala wallahi, amma hudda gwangwan alkhairi ce anti. Dan na ji ni na kin ga wannan wayan ma nan wallahi da keyboard ke gara, amma ta dalilin wannan gwangwan din wallahi na sayo kuma na ji daɗin haka. To da haka ina ma Alhaji Usman Dan Rani Yalo, ina mai godiya, ina mai fatan alkhairi. Allah ya kare shi daga sharrin mutane, kuma Allah ya kiyaye shi da mu mabiyan shi duka baki ɗaya. Ubangiji Allah ya maida ku gida lafiya.